الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, ranar sirrin manzo Allah alaihi salatu wassalam. Yau muna Litinin 16 ga watan Shawwal, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 14 ga watan huɗu na miladiya shekara ta 2025. Cikin kiwo da muke yi cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, muna cikin suratu Ali Imrana, wanda muke duba nassin Alqur'ani. Kamar yadda muke faɗa a kullum, wannan jilsa tana karyawa da karatu ne na Alqur'ani. To shi yasa muke duba abin da ya sauka daga cikin nassi din, alal aƙalli dai muke jin me nassin Alqur'ani yake gaya mana cikin yaranmu, ko da dai ba littattafan tafsirai ne a hannunmu ba. Za mu tashi kan aya ta 92, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
لن تنالوا البر.
Wannan ana kira ne ga duk mutumin da yake so ya ba da kyautar abu, ko ya ba da sadakar abu, ko abinci, ko tufafi, ko wani abu, to ka bayar da abin da kake so kai ma. Kada sai abu ya ragargaje, ya lalace, ya zama rigata masai, ya zama sai bola, sannan ka ce sannan zaka ba Allah. In ka bayar da abin da kake so ɗin. Shi yasa wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana saukar da wannan aya, ya ce: "Gona ta ta guri kaza, ya Rasulullahi, na kusanta, to na ba da ita, kasa ta inda Allah yake so." Yace: "To kai kuma na baka dama ka je ka raba wa ƴan uwanka, ka raba ƴan uwanka na kusa na kusa da kai." Saboda haka a nan bai dace mutum sai baya ƙaunar abu kwata-kwata, kuma ya san wanda ya ba din ma ba zai amfana ba. Kaga ita tafi sharri ma kenan. Abu ya ragargaje, in riga ya ce ko wando ko wani abu, ka zauna can ya yage, can ya yage, can ya yage, dole ka yar, sannan ka ce za ka bayar, to ba ka yi wa Allah ba. Ko abinci ne, dole sai bola, sannan ka ce kuma wai za ka bayar da sadaka. Wannan ba daidai ba ne. Shine lan tanalul birra, har abada ba za ku taɓa samun sakamakon aikin da'a ba, aikin alhairi ba.
حتى تنفقوا مما تحبون.
Har sai kun ciyar daga abin da kuke so, abin da kuna son su. Shi sa sadaka kuɗi tana da tasiri babba fiye da abinci. Zai yi wa abinci ya lalace ko baka so, amma kuɗi, wa tuhibbunal mala hubban jamman, a cikin kuɗi soyayya take. Idan ka ba mutum sadakar kuɗi, zai iya sayan kaya, zai iya sayan abinci, zai iya sayan kaza kaza, sakamakon in wannan kaza ɗin ka bashi. Ai min ma tuhibbuna ɗin nan ba wai iya abinci kawai da kuke so, wato tun in faƙi, ba wai iya abinci ba, abin da duk ɗan adam yake buƙata. To kuɗi ko sun fi kawo komai, dan a cikin kuɗi komai suke, komai yana zuwa ta cikin kuɗi, a kayan abin da ake amfani da shi. Na'am.
وما تنفقوا من شيء.
Abin da duk kuka ciyar na wani abu, komai kankanta, komai kankantar abin da kuka ciyar,
فإن الله به عليم.
Allah ya san wannan abun, in ma ba dan shi kuka baya ba, ya sani. Eh.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل.
Yanzu an sake dawowa dai kan Yahudu. Kan Yahudu, sai su ce wannan abu haramun ne gare su, wannan abu halal ne, ai wannan abu kakansu ma haram ne wannan abun a gare shi. Allah ya ce ƙarya kuke yi. Kullu ta'ami kana hillal li bani Isra'ila, duk wani abinci ya halatta, in dai na halal din ne, an halatta shi ga bani Isra'ila, ka kuware wani abu.
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه.
Sai dai abincin da shi Isra'ilu din, annabi Yaqubu, ya ce wannan abun haramun ne a gare shi. Wannan kuma doguwan magana ce. Shi annabi Yaqubu akwai abin da yawa bakance.
Ya ce shi ba zai ci wannan abun ba. To sai dai wannan abun da ya yi wa kansa bakance.
من قبل أن تنزل التوراة.
Wannan kuma tun kafin Attaura ta sauka ne. Attaura dai bata sauka a zamanin Isra'ilu ba, shi Annabi Yaqubu. Attaura dai bata sauka a zamanin Annabi Yusuf ba da yan uwansa. Attauran nan dai Annabi Musa aka saukarwa. Tarihi ne dai zai sake komawa. Shi Alqur'ani sai da tarihi kam. Kafin Attaura ta sauka.
نعم. قل فأتوا بالتوراة.
Kuma idan kun ce a cikin Attaura haramcin abinci kaza da kaza yake ga Bani Isra'ila, ku zo da Attaura din, a zo a iya kure, a zo a gani, a zo a gani.
نعم. فاتلوها إن كنتم صادقين.
Ku karanta Attaura, a zo a karanta, a zo a ji. Shi yasa duk mutumin da ya da'awar kaza, to sai a ce kawo hujja. Law yutan nasu bi da'awahum ladda rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayyinatu 'ala al-mudda'i. Mudda'i shi zai kawo hujja. Saboda ku zo da hujja, fatuluha, ku karanto at-taura din.
إن كنتم صادقين.
Inda gaske kuke. In kuma ƙarya kuke, ba za ku iya kawo ba, ko ba su kawo din ba. Shi yasa duk mutumin da ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza, ya kawo hujja. Ina hujja?
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك.
To saboda haka tun da ƙarya kuke, to ga sakamakon maƙaryata. Saboda Ƙur'ani yare ne, magana ce shi Alƙur'ani. Faman iftara ala Allah al-kaziba, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ko ya danganta wa Allah, daga Yahudawan har Nasaran har musulmai har malaman cikin al'ummar manzo Allah, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta Allah, ya fake da cewa Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce, shine wa maniftara, wanda ya ƙirƙira, ƙire kenan, kaziba alƙarya, ita ƙarya, Allah ga Allah, min ba da zalika, bayan hujja da mai kawo na ƙaryata ku.
من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
To waɗannan su ne azalimai.
نعم. قل صدق الله.
Gaya musu Allah mai gaskiya ne, yayi gaskiya. Allah shine da gaskiya, amma ku ƙirƙire ƙirƙiren ku ƙarya kuke. Shine qul, gaya musu, sadaqallahu, Allah ne yayi gaskiya.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.
Ku dai bi tafarkin Annabi Ibrahim mai kakken tafarkin nan, ba na ra'ayinku ba. Ra'ayinku ne ku Nasara, ba Yahudawa, ba ra'ayin Annabi Musa ba ne, ba ra'ayin Annabi Yaqubu ba ne, ba Annabi Yusuf ba ne, ba ra'ayin ƴan uwansa ba ne, ba ra'ayin Annabi Yaqubu ba ne, ba ra'ayin Annabi Ishaqa ba ne, kuma ba ra'ayin Annabi Ibrahim ba ne. Ku je ku karkade hujjoji, ku bi tafarkin Annabi Ibrahim in dai kuna son sa. Hanifan, wanda ya karkace wa duk bata.
وما كان من المشركين.
Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
إن أول بيت وضع للناس
Farkon ɗakin da aka fara ajewa a doron duniyan nan
للذي ببكة.
shine dai wanda yake Makka, Bakkata. Sunan Makka ne, ko ka ce Makkatu ko ka ce Bakkatu, di yayi, duk yare ne, lahaja ce ta Larabci. Shi kuma Alƙur'ani ya shiga duk cikin ƙabilun Larabawa, ya yi yare da irin yarensu, dan gaskiya an basa baya. In ba Kano ya ce a kawo masa fura, ba zan fara ta ya kawo hura, ta ya kawo hura, an gane yayi. Shi kuma Kano ya kawo masa fura. To kowanne an yaran a cikin Alƙur'ani. Bakkatu, wani ya ce mahauniya, wani ya ce hawainiya, wani ya ce binkice, wani ya ce bincike, wani ya ce bokiti, wani ya ce bokici. Gashi nan dai. To Bakkatu sunan Makka ne.
مباركا وهدى للعالمين.
Wannan ɗakin abin yi wa albarka ne. Wannan ɗakin abin yi wa albarka ne, kuma shiriya ce ga halitta.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
A cikin wurin ɗakin Allah akwai ayoyi na Allah bayyanannu. Na farko akwai muƙamin Ibrahim, inda Annabi Ibrahim yake hawa kan dutsen nan. Wa zai yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Da shi da Annabi Isma'ila, to ya taka dutse sai samun sa ya loba, ya lotsa, sai zan muƙamin Ibrahim. Wanda Maulana Shehu Ibrahim shi ya ba da fatawar Abasha inda yake a zamanin sa lokacin da yake raye, an so a cire muƙamin Ibrahim. Yayi littafi Sabilus Salam fi Biqa'il Maqami. Muƙamin Annabi Ibrahim yana nan da fatawar Shehu Ibrahim Yas. Aka bar shi a inda yake, dan da ba su yadda ba ma sai da suka ɗauko muhandisun, injiniyoyi, Suka auna suka ce to haka dole sai dai a bar shi, in an bindige Maqam Ibrahim har Ka'aba za ta yi daga yi, dole aka bar abu, dole kan wannan ki.
ومن دخله كان آمنا.
Wanda ya shiga cikin harami to fa ya aminta. Ko mutum kashe baban kai ko uwa ko wani abu ka bi ya faɗa harami, dole ka ƙyale sai ya fito. Shi yasa Ibnu Khatal ya amfani da wannan dama da ya zagi musulunci, sai ya zo ya rungume Ka'aba ya shiga harami. Annabi ya ce a wannan zagar musulunci ko Ka'aba ya rungume kuma kishi.
Kawai.
Kuma kishi. Amma duk wanda ya shiga cikin harami ya aminta. Barewa, kura ma ta biyo barewa, barewa tana tsallaka harami, kura ta tirji ta yi tiris, ba ta tsallaka harami ba. A lokacin su Abu Sufyan da Abu Jahl suna haramin da sallama manzo Allah ba lokacin, suka yi mamaki, yanzu kura ma ta san alfarma harami ba ta tsallaka in ta biyo ba, tunda da gurin duk daji ne.
Ƙwarai kuwa.
To shine Abu Jahl ya ce ka ga na gaya maka shiru.
To.
Wannan abin da muka gani ai mamaki suka yi. Abin mamaki, kura ta san darajar harami ba za ta tsallaka ba, ga barewa ta biyo, kuma barewa ta tsallaka, amma ita ta tsaya. Ta ce ga ku manyan abin mamaki, Muhammadu Rasulullahi annabin ƙarshen zamani ya bayyana, kuna ƴan uwansa ƴan garinsa kun ki sallamawa. Suka ce kaji kura ta yi magana ta tabbatar annabi. Ya ce kaga bakin ka kanan kafarka shiru, saboda binne gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
To gaskiya dai ta bayyana kuma mun ji da gaskiya ba ta bunnuwa sai dai ta sha wuya. Amma da kala wanda ya shiga cikin harami kana amina, ya zama amintacce.
ولله على الناس حج البيت.
To tun da an yi magana ɗakin Allah, walillahi ala nasi hijjul baiti, hijjul baiti ziyartar ɗakin Allah lillahi na Allah ne, amma ala nasi ya wajauta mutane, kowa in ya samu dama ya je aikin haji. Shine cikin cikon rukunai guda biyar, guda biyu sai da kuɗi sai da dama, zakka da aikin haji. Guda ɗaya ba wahala, dandana ake faɗa la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Ɗaya sai an ba da, sai an yi wani aiki kaman alwala, kaman sa sutura, kaman kallon alƙibla, sallah kenan. Ɗaya kuma sai shekara shekara ake, shi kuma wannan tsakani da Allah ake, ba a riyarsa.
Gaskiya.
Shi aikin haji akan yi riya, zakka akan yi riya, sallah ma haka, la ilaha illa akan iya faɗa a baki ba dan Allah ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma kaga kan azumi ba a riyarsa, ba wanda zaka ce kaga azumi na yafi naka kyau, kowa shi san yadda yake sha.
Ƙwarai kuwa.
Yawa wani ma zai ɓuya ya shari tuwansa, ya shari furarsa, ya sha kununsa, ya sha ruwansa mai sanyi, ya fito bayan la'asar ya ce kai ana rana, ka ji maƙaryaci. Saboda haka aikin haji Allah ya wajauta mutane, kuɗi ake bayarwa. Yanzu kuɗin ya kai wajen miliyan 8 da wani abu a bana, wannan shekara ta 2025, wajen miliyan 8 ne da wani abu.
Zauna. Ƙwarai.
Eh, to wani ya ce kai to yanzu shanu nawa za a sayar, yanzu bajimai nawa zan kama in sayar, yanzu bajimin nan 800,000 fa ake sayar da shi babba, yanzu sai na kama 10.
Ƙwarai kuwa.
In bajimi guda 800,000 ne, to sai ka kama guda 10 ɓula-ɓula za ka biya kuɗin aikin hajji. In ka gida ne sai ka ɗaga na 800,000 ko fili ko wani abu mutum ya jinjina ya jinjina, kuma yana da wasu ba waɗannan, ce kai wannan za su iya zama jari, ba za ni ba, in ji shi ba fa ni ba, ya ce ba za shi ba.
Na'am.
To sai Allah ya ce a tun da manista ba ilai sabila, ai ban ce kowa ba ko wanda ya samu tafarkin zuwa sabilu, kuɗi, lafiya ko abun zuwa, to wanda ya ce ba za shi ba ga kuɗin, shine wa man kafara, wanda ya ƙeme mai wannan ba kafirci ne na shirka ba, wanda ya rowa ya ƙoro kafara ya ce ya ƙi yana ganin kuɗin in an zuba su a kanti kafin baɗi sun zama wani abu, kuma yana fa da wasu. Allah ce to kai ɗin banza, fa inna Allah ganiyu. Ka ji karatun Qur'ani, ka ji kamar Hausa ke ma, tun da ka noge kai waye mai ka wadata, fa inna Allah ganiyun, Allah ya wadata da kuɗinka, kai ba ma kai ba, anil alamina, in duk duniya ta ki zuwa aikin haji ina ruwan wani da wani, ƙara ta suka yi, kamar faɗa ma yake fa a nan, fa inna Allah ganiyun. Zaka ji a gurin sadaka ma yana ha antum haula'i tud'auna li tunfiqu fi sabilillahi, ya ku waɗannan ga kunan an kira ku ku ce saboda tafarkin Allah, an mun ku mun yi bakal, muna ganin ku akwai marowata, amma ya bakal ina mai bakal an nafsi wanda ya rowa kansa yawa.
Kawai.
Wani gurin kuma ka ji halara tana faɗa ma Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u, kai mutane gaba ɗayan kuma talaka ne ba, ya ku mutane fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah shine wadatacce, abin girmama, abin yabo. In ya sha yuzhibukum, in Allah ya so zai tafiyar da ku fu falo, zai tafiyar da duniya da kowa da kowa, ya sake zaba sabuwa. Amma dai bai yi ba, Allah sa kai yayi. Allah din kada Allah sa kada yayi. Sai yuzhibukum ya ati bi khalqin jadid, ya zo da wata halittar da ba ma ku taɓa ganin irin ta ba, kuma bai ma taɓa yin ta ba, sai ya yi ta sannan. Wa ma zalika ala Allah, kana ganin abu ne mai wahala? A'a, ba wahala. Yace wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba fa abu ne mai wahala ba. Ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida, da halittar ku da tashin ku da tafiyar da ku da zuwa da wasu kaman kyauta ido ne. Kafin ka ce meye wannan, kiftawa da bismillah ne, kiftawa da bismillah ne. Na'am.
قل يا أهل الكتاب.
Annabi Muhammadu, gaya musu su Yahuda da awar ilimi suke, ka ce ya kuma abota littafi,
لم تكفرون بآيات الله؟
me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Babbar ayar Allah manzan Allah, babbar ayar Allah littafin Allah alqur'ani. Me yasa kuke kafircewa hujjoji?
والله شهيد على ما تعملون.
Allah ya san abin da kuke yi, shahidun, ya halarci, ya san me kuke yi, kuke aikatawa.
قل يا أهل الكتاب.
Gaya musu ya Rasulullah, ya Ahlul kitabi, ba da ba a gaya musu kafirai. A ladabin alqur'ani wurare da yawa Yahudawa da Nasara Ahlul kitabi ake cewa. Shi yasa kada ka cewa da Kirista arne, akwai kuskure. In an zo Kirsimeti ka ce Kirsimeti sallah arna. Kiristoci ba arna ba ne, Yahudawa ba arna ba ne, maguzawa su ake kira arna. Su waɗannan ahlul kitab ake kiransu. Ahlul kitab, ahlul kitab. Amma akwai inda lahajar Qur'ani take gaya musu kafaran tunda sun danne gaskiya. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi ko lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu sufan mutahhara. Kaga na an yi musu lahajar kafircin saboda binne gaskiya, amma goyare da yawa cikin girmamawa Allah yake musu. In kaga kirista sunansa kirista masihi, ba kiransa kafiri kai tsaye a gurare da yawa alqur'ani ya hadda girmamawa ba. Shi yasa duk waɗanda suka fara samun ilimi da daraja da guraren manya, to tsakaninka da su girmamawa. Amma idan gaskiya ta zo kuma faɗatta ake yi, kamar yadda Allah yake gaya mana a Qur'ani, ya caccake Yahudawan ya komai ya gaya musu gaskiya, su ba kowa ba ne in sun ƙi bin Allah, amma a wajen girmama har yanzu ba su kira su kafirai ba, sai ya girmama su. Kamar dai mutum ala gafata malam, ko da mutum ya yi saƙo, ya yi abubuwa na kaba'irori, kuma malami ne, to har yanzu sunansa na malam yana nan, har yanzu sunansa na malam yana nan, su ma har yanzu sunansu na malamai yana nan. Ya Ahlul kitabi.
لم تصدون عن سبيل الله؟
Wai me yasa kuke toshewa kar abu Allah ne? Me yasa kuke toshe bin tafarkin Allah? Man amana, kuke hana wanda ya zo yi imani. Kuna neman wa wannan tafarkin Allah i wajen karkata, kuna so wato ku nema wa tafarkin Allah karkacewa, ba ku isa karkata da tafarkin Allah ba.
تبغونها عوجا. وأنتم شهداء.
Kuma kun san gaskiya, kun san annabi Muhammad annabin Allah ne.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah fa ya san abin da kuke, shine fasarar. Allah fa ya san abin da kuke, ba farauka nan ne ba ne, yana sane wallahi.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku masu imani, mutanen manzan Allah, su mu kenan.
إن
Ana kira sahabbai asalan ne. To yanzu wannan abin ya jage zai ila yawmil qiyamati. Wallahi bari in gaya muku, inji Allah, in tudiyu fariqan min allazina utul kitaba, in dai za ku baiwa Yahudawan duniya da Kiristocin duniya, wallahi kai musulmi ka ce sai ka burge su. Ka san akwai mutumin da in akwai inda zai je ya ɓoye ma shi musulmi ne, ya ɓoye al'amarinsa, shi yana so ya burge Yahudawan duniya, sai dai ka daina musuluncin. Kuma babbar matsalar ma ka daina musuluncin, su farare ne, in dai akwai baƙar fata sai dai ka je a sabule jikinka, kuma ko an sabule sun san kai Afirka ne, ba farare Afirka ne, akwai farare Afirka. To saboda haka a musulunci da lamarin gaskiya akwai wanda ma in ba ɗariƙe ne sai ya ɓoye carbinsa dan tsoro, sai ya ƙi bayyanawa shi ba Tijjani ne dan tsoro. Mu Tijjanawa ne, mu yan faila Shehu Ibrahim ne, suna na mai diwani kuma ba canji, da ka ji diwani sunan Shehu Ibrahim ne.
Bayan da ka so na haka ko ka ƙi na haka duk ɗaya ne, an yi wa toɓar miya ko. Saboda haka a nan ana gaya wa musulmi, in dai za ku biye wai sai kun burge Yahudawan duniya. Ka ji wani hukunci da nake gani da jiya ne a intanet, wai gwamnatocin Najeriya ko na Kano a soke maganar in mutum ya yi ɓatanci ba sai an masa hukunci ba ga janabin annabi. To gwamna ya ce ƙarya ne, mu duk wanda ya yi wa annabi ɓatanci sai mun hukunta shi, kuma ya yi daidai. Yawa, saboda haka in tubi'u fariqan min alladhina utul kitaba, in dai kun biye wasu daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu, musamman Yahudawa, to ba za ku burge su ba, amma yarduku, sai sun mai da ku ridda, sai sun riddantar da ku. Ah, to ya ka gani yanzu fa idan yarinya ta fito ta yi rashin mutunci a janabin musulunci da komai, ko wani mutum ya tsageranci, da an ce za a zata masa hukunci. Umar Rai, haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam, mutum dubu nawa kuka kashe a Maiduguri? Mutum dubu nawa kuka kame a Zamfara, a Kebbi, a ina, a gurare, ko a nan Kano a shekarun bayan nan mutum nawa aka bindige a masallaci a ƙone su? Na'am, nan ban fai sanda aka fara abin, ina jin 2011 ne nake gani, ko 2011 ne. Duk wannan ba human right. Amma mutum da ya yi abin da yake suƙul adabi ne, shi musulmi ne, za a zarta masa da hukunci. Sai yanzu ne sai ga mutum an ɗauke shi, an mai da shi ƙasashen waje ana ba shi holewa. Kaga wai kayi daidai kenan fa, fasarar kayi daidai, an gane ko? To shine ya ce wallahi in kun biye musu ya rudduku, sai sun riddantar da ku
بعد إيمانكم كافرين.
bayan imanin ku ku zama kafirai. Allah ya kiyaye mu.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله.
Yanzu musulmi ta ya za ka biye wa Yahudu da Nasara ko ka biye wa kafiran duniya? Wa kaifa takfuruna, ya ku za a ce ku kafirce, wa antum tutula alaikum ayatullah, a halin ku ana karanta muku ayoyin Allah.
وفيكم رسوله.
Ga annaba a cikin ku, ga annabi nan a cikin ku, wa fikum rasulu, rasuluhu ne shi manzan Allah. Ana gaya sahabbai ga annabi nan a cikin ku. Kai ma musulmi har yanzu an ce wala mu'anna fikum rasulullah, har yanzu ka zo kana tare da annabi. Dabibi qaribun har su kamiya tasma'u, har ba ka ce ba ne dan a nuna ma annabin ku kuna tare, ganin sa ne ba za ka yi ba kai. In aka so ka ganshin sai ka gan shi kuna tare. Ya hadatun nurul akwanil mutakawwinati ne, barkazul fuhumi ne wal ma'ani wa nurul akwani ne almutakawwinatul adami sahib al rabbani, shine albarq al astai bi muzunil arba'il li kulli muta'arrid min al buri wal awani wa nurika alladhi wa nurika lami alladhi mala'ata bihi kaunaka, haskenka da mala'ata bihi kaunaka, ka cike duk kaunu, duk wata ƙauna annabi aka cika da ita, kowace iri ya kaunu ce, duk abin da ba Allah ba to Allah ya cika shi a cikin annabi. Shine wani jauhara. Jawala anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Rasulullah yana tare da kai, dabibi qaribun, ya hadirini, an gane yayi. To shine abin da zaka ji. Mu yaran mu fa ba fa irin sauran na yare ba ne. Kana firamare, muna ƙarshen digirirrika, ba yadda za a yi ka gane wani abu, dole kai kokwanto. Amma da an ce maka network yana tare da kai a nan, ko ba ka da wada, a nan gurin akwai network, mai waya ne zai iya ganewa a nan gurin akwai network ko babu. Mun yi ba network, kai da baka da ita ina ka gan shi? Yanzu network ma bai ga ta inda ya biyo ba sai sirrin wujudi. Shine network ɗin kamar Allah. Ai duk waɗannan abubuwa da ake gani ake suke zuwa a yanzu arwahu, kawai raddi ne ga waɗanda suke wannan. An gane ai.
ومن يعتصم بالله
Wanda ya riko da addinin Allah, hakika an shiryatar da shi.
فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Hudiya. Ba fa ya shirya ba, hudiya, an shiryatar da shi. Allah shiryatar mu ila siratin mustaqimin, zuwa tafarki tsayayye.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah mafi Mafi cancantar tsoron Allah.
حق تقاته.
Wannan aya ta firgita sahabbai. Wata kullaha masadatun ta zo ta sassauka.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kar ku kuskura ku mutu sai kuna musulmai, dan duk wanda ya je wa Allah kafiri to kona shi zai yi.
واعتصموا بحبل الله جميعا.
Kun riko da igiyar Allah shine manzon Allah, ko ka kira alqur'ani, shi da alqur'ani shine halin annabi. In kai riko da annabi kai riko da qur'ani, in kai riko da qur'ani kai riko da annabi.
ولا تفرقوا.
Kar ku rarrabu, domin haɗin kai shine babbar hanyar cimma nasara. Mu muna ganin haka. Allah ya ƙara mana haɗin kai.
واذكروا نعمة الله عليكم
Ku tuna ni'imar Allah da ya agare ku ya ku musulmai, musamman mutanen Madina.
إذ كنتم أعداء.
Da can da Ausu da Khazraj rigima ake, ba ta kashi ake yi, ake ta zabargadar zubar da jini.
نعم، فألف بين قلوبكم.
Allah ya haɗa zuciyarku ta cikin annabi. Annabi ya haɗa zuciyarku da umarnin Allah, ya sa ku ƴan uwan juna.
فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Da ni'imar Allah ɗin kuka zama ƴan uwan juna.
وكنتم على شفا حفرة من النار.
Da kun kasance a gefen wuta, a gaɓar wuta, gaɓa. Ba sakwace ina kiranta ganga, mu muna kiranta gaɓa da Hausa. Gaɓa daban daban, gaɓa daban. Eh, in ka isha gulbi ya cike, in ji na rambaɗa, in ka isha gulbi ya cike, in ba kowa ko ka iya, ko ma ka tsaya ganga ka kwan, ko ma ka tsaya gaba ka kwan. Gaga ruwa an yi kwararin ruwa cikin watan August, kwari ya kawo yana toro, ko kuma ka iya ruwa amma ba kowa, ko ma gefe. Kar ka nuna gwaninta an ba kowa, ka bari inda kowa ka shiga, an ga wuli-wuli a ɗauko ka. To gaba kenan. Kun kasance akan gabar wuta.
فأنقذكم منها.
Annabi Muhammad ya tsame ku, nawa za ku biya ƙauna ga iyalan gidansa.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa dan ku shirya, yake gaya muku haka. Allah shiryar da mu.
آمين. ولتكن منكم
Lalle a cikin al'umman manzon Allah, a cikin ku a zama wasu al'umma wanda suka tsaya suna kiran mutane da wa'azi zuwa alheri, ko da za a ƙi su. Shi mai wa'azi da mun sai an ce wasu bir alama a sabaka, sai dai kai haƙuri ba ta ce to shi waye, shi gyaru waye, ai mutanen mu na za ai malaman na a'a, lalle ku zama dai daga ciki, kar a zama ba mai wa'azi. Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyawun aiki, suna hani ga mummunan aiki.
وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Duk wanda ya haƙuri yake da'awa, to su ne masu rabo duniya da lahira. Masu da'awa su ne masu rabo duniya da lahira.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا.
Kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba kansu, dan rarrabuwa ita ce babban bala'i. Alfurqatu azabun, rarrabuwa azaba ce. Allah haɗa kawunan mu.
واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Suka yi saɓani bayan hujjoji sun zo musu kuwa.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Azaba mai zafi mai girma ta tabbata gare su, mai girma, domin rarrabuwa ita ce babbar azaba. Lalle za a yi musu azaba a wace rana?
يوم تبيض وجوه.
Ranar da wasu fusaku za su yi farare sal, wujuhun yawma idan nadira ila rabbiha nadira. Tabayyabu wujuhun, fusaku za su yi fari saboda sun samu aljanna.
وتسود وجوه.
Wasu fusakun kuma dindin ba bayani. Eh, to su waye wannan?
فأما الذين اسودت وجوههم
Amma waɗanda fusakunsu suka yi baƙi,
أكفرتم بعد إيمانكم.
Allah ya tambaye su da harshen mala'iku, a kafircewa kuka yi da bayan kun yi imani?
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To ku ɗanɗana azaba da dalilin abin da ya sa ku kasance kuke kafirce wannan.
وأما الذين ابيضت وجوههم
Amma waɗanda fusakunsu suka yi fari, ‘yan aljanna kenan, Allah ya sa mu ne.
آمين. ففي رحمة الله
Wallahi fa fi rahmatillah, suna cikin rahamar Allah.
هم فيها خالدون.
Kuma su ababen dawwama ne, su dawwammamu ne ma da haliduna, dawwammamu ne a cikin aljanna.
تلك آيات الله
Waɗannan su ne ayoyin Allah muke karanta su gare ka ya Rasulallah da gaske.
نتلوها عليك بالحق. وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah baya nufin zaluntar halitta. Allah baya nufin zaluntar halitta.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Abin da ke sammai da ƙasai duk na Allah ne.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa ga Allah ake mayar da duk al'amura.
كنتم خير أمة
Al'umman manzon Allah fa ku ne fa fiyayyar al'umma fa, kuna fa da daraja, kuna babban gida fa, kun kasance fiyayyar al'umma wadda aka fitar da ita a cikin tarihin mutanen duniya, kun fi kowaɗanne mutane daraja.
أخرجت للناس تأمرون بالمعروف
Amma halin ku ko al'umma manzo Allah, in kun amsa sunan ku, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani ga mummuna, kuma kuna yin imani da Allah.
وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب
Da ahlul kitabi su ma sun yi imani, sun bi annabin, da sai su ci riba biyu.
لكان خيرا
Da ya zama alheri gare su.
منهم المؤمنون
Amma duk da haka akwai mu'mini a cikin su, kamar sai Abdullahi dan Salamu, Abdullahi dan Salami, amma da Hausa na faɗa dai Abdullahi dan Salamu, ya Abdullahi bin Salamin yake da Larabci.
وأكثرهم الفاسقون.
Amma yawan Yahudawa fasikai ne, yawansu fasikai ne.
لن يضروكم إلا أذى
Ba su isa su cutar da ku ba sai dai da baki kawai.
وإن يقاتلوكم
Idan sun fito ma za su yaƙe ku,
يولوكم الأدبار
za su fita a guje su ba ku baya, kuma ba za a taimake su ba.
ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة
An buga musu kaskanci su Yahudawa da maƙiya musuluncin duka.
ما أينما ثقفوا
Duk inda aka tsare su, ana tsare su ne, ba su da wata kataɓis
إلا بحبل من الله
sai da igiyar ɗauri ta Allah su zama bayi da kuma igiyar mutane ta zahiri.
وحبل من الناس.
Can Allah ya hana su kataɓis, ya cire lakarsu, ya cire fawarsu, kuma mutane su samu nasara a kansu.
وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة.
Koma da fushin Allah. Kuma aka buga musu kaskanci.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير
Me yasa aka musu haka? Su suna kafircewa ayoyin Allah ne, kuma Yahudawan suna kashe annabawan Allah ba gaira ba dalili, ba abin da suka yi musu.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan aikin Yahudawa saboda abin da suka yi sabo ne da abin da suka yi shishigi.
ليسوا سواء.
Alqur'ani mai adalci ce ba dukansu ba. Saboda haka wasu mutane sun bata ma rai, kakkai kuɗin goro. Allah ya ce ba dukansu ba, laisu sawa'a, ba su ba zama irin daidai ba a cikin lalata ko kafircin ko kashe-kashe. A'a, akwai na kirki a cikin su. Allah yana tsamewa, laisu sawa'a, ba su zama iri ɗaya ba.
من أهل الكتاب
A cikin ahalin kitabi, Yahudu da Nasara, akwai wasu jama'a tsayayyu suna karanta ayoyin Allah, sun san Attaura kuma sun zo sun san Qur'ani.
يتلون آيات الله آناء الليل
Lokutan dare suna karantawa, suna sujjada ga Allah, suna yin imani da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyawun aiki saboda sun zama al'umma manzo Allah, suna hani ga mummunan aiki, suna gaggawa cikin aikata alhairi.
وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Waɗannan suna daga cikin mutanen kirki. Ina ganin nan za mu kwana ko? Eh, suna cikin mutanen kirki. Allah ya ba mu cikin mutanen kirki. Nan za mu kwana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir laqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma kuma sauran aya ɗaya ko? Yawwa, sauran aya ɗaya a shafin kuma ma a ma'ana ɗin.
نعم.
A ɗan ƙarasa ta, afuwan ka kaɗe ne? To.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروا
Abinda duk waɗannan Yahudawa muminai da suka bi annabi suka aikata na alhairi, ba za a kankare musu aikin alhairin ba, ba za a goge aikin alhairin ba.
فلن يكفروا.
Falan yukufaru, ba za a hana su aikin alhairin ba. An gane ko? Yawa, ba za a hana su, mabani lil majhuli ne, ba za a hana su aikin alhairin su ba.
نعم. والله عليم بالمتقين.
Saboda Allah ya san masu tsoronsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.